Assalamu alaikum mai saurare, barkanmu da warhaka, barkanmu da sake kasancewa da ku a cikin wannan tasha ta mai albarka. Kamar yadda kuka sani, muna cikin karanta muku littafin nan ne na Naga ta Kaina. A shirin da ya gabata, mun tsaya babi na 8, a yau insha Allah za mu tashi babi na 9. Ni kuwa kwanciya ta ne ina jiran 1:30 yayi na dare na tashi, don yanzu ban ga ta bacci ba sai da na dage da addu'a. Ina kuma fatan Nasir ya leko ɗaki na na dan masa maganar dagewa da addu'a. Gani nake irin azabar da Umma ta gana min lokacin cikin Minal haka za ta gana min da wannan cikin. Tunanin haka kawai da na yi sai da ya saukar min da fargaba wanda tuni bacci yayi nashi gurin. Na tashi na daura alwala na hau kan sallaya. Nasir kuwa bai samu barin ɗakin Umma ba sai 12, dan a haka sai da ya ce mata sallah zai yi. Ita dai ba haka ta so ba, sosai take so ta jawo Nasir jiki yanda zai na shagala sosai da ibada. Ba ƙaramin ƙoƙari ta yi wajen kai zuciyarta nesa ba, don ta lura sai ta biyo wa Nasir da Na'ima ta bayan gida za ta ci galaba a kansu. Kamar ta kama da wuta da ta ga Na'ima ta yi wani irin kiba ta samu kwanciyar hankali. Ƙarin bakin cikinta tana zuwa ta gane Na'ima na ɗauke da ciki. Mai Na'ima take nufi da ita ne, wato ba za ta rabu da Nasir ba, sai dai ta yi ta haife-haife ta haifi cikin jikinta ta gani. Sosai ta ji bakin cikin daular da ta ga Na'ima a ciki. Haka ne yasa ta rinka dan bugar cikin Nasir game da dukiyarsa, aikuwa ta samu yadda take so. Dan Nasir ya gaya mata komai game da dukiyarsa, duk hirar da suka yi bata ji ya mallaka wa Na'ima wani ba. Amma duk da haka kaji da namomin da take ci ma ai jin daɗi ne. Ina zaune akan sallaya Nasir ya shigo ɗaki na, hannunsa ɗauke da abinci da lemu. A ƙasa ya zauna ya fara cin abincin yana, ai na ɗauka kin yi bacci. Girgiza kansa masa kai nayi ina, baka shigo ba ta yaya zan yi bacci? Ai Umma ce take ta jana da hira tun ɗazu da ƙyar na fito. Ka yi sallah kuwa? Zaro ido yana, subhanallah, wallahi ban yi sallah ba Na'ima, ban yi magariba da isha'i ba, inna lillahi, yau mai ya same ni haka.
Ya ce da sauri ya miƙe ya shiga ban ɗakin ɗaki na ya ɗaura alwala ya shimfiɗa dadduma ya tada sallah. Lallai Umma ba ƙaramin kama Nasir ta yi ba. Sosai na jikina ya ƙara sanyi dan Nasir mutum ne shi jajirtacce mai ibada. Zan iya cewa yana bacci yana mafarkin sallah. Amma sai gashi wai shine ya shagala haka bai yi magariba da isha'i ba. A haka na ci gaba da jan hasbunallahu wa ni'mal wakil, yana idarwa na ga ya fara hamma irinsa ya kankance saboda bacci da ya cika masa ido. Ganin yana ƙoƙarin miƙewa yasa na saka hannu na dafa cinyar sa ya koma ya zauna, ni kuwa cikin murmushi na ce wai har kayi me? Na yi sallah muna, wallahi yau bacci na ido na Na'ima, ba zan yi addu'o'i mai tsayi ba. Muke masa hannu ne cikin ɗan fargabar yadda zai ɗau magana ta ce a gaskiya Nasir bai kamata ka shagala da hira har sallar magariba da isha'i ya ƙwace maka ba. Haba Nasir, yaushe kuma abu ya fara sha maka kai da zaka manta baka yi sallah ba? Ka manta shawarwarin da Malam Musbahu ya ba mu, ka manta da addu'ar da ya ce mu dage da shi saboda mu samu kariya daga wajen Allah. Ko ba dan kariya ba, ko iya ni'imar da Allah ya maka kake samun kuɗi ko ta ina ya kamata ka ƙara kusantarsa ka ci gaba da gode masa, kar buɗin da ya maka ya sa kuma ka manta da shi. Daga yanda nake na ga ya nutsu ya bani hankalinsa sosai sa na san magana ta ta shige sa. A haka na ci gaba da shigar masa magana ta cikin siga wajen dage mana da addu'a, na ƙara da ka san kafi na zurfin ilimi. Dan Allah ka dage mana da addu'a kar mu koma gidan jiya. Nasir, ka manta da sai da na kusa mutuwa ka dawo hayyacinka. Yanzu haka ina ɗauke da ƙaramin ciki na wata 3, ban sani ba sai a satin nan ranar da nake shirin sanar maka a ranar kai tafiya, kaga kuwa ina buƙatar addu'a akan Allah ya sauke ni lafiya. Hannuna ya riko da ƙarfi cikin farin ciki yana, dan Allah da gaske yake ciki ne da ke? Gyaɗa masa kai na ya daga hannu yana, alhamdulillah na ji daɗi, alhamdulillah Na'ima, ba ni da burin da ya wuce yanzu ki samu ciki ki haifo min namiji. Ina yi wa mafarki na je masallaci da ɗana yana kiran sallah, Allah ya sa rabon ɗa namiji ne a jikinki, na gode da tunatar da ni da kika yi da shagalar da na yi. Insha Allah zan gyara, dan Allah ke haƙuri ki kai zuciyarki nesa akan Umma, kin san wani zaman tana iya rikicewa, duk da ina kyautata zaton insha Allah ta gane gaskiya kamar yadda ta faɗa, dan da na je baki ga kukan da ta rinka yi tana neman yafiyar ba akan ta yi nadamar abubuwan da ta min. Murmushi kawai ne ban ƙara ce masa komai ba, dan Nasir ba zai gane ba, kila sai Umma ta ƙara gwada halinta da zai bala'in bashi mamaki zai san wace ce ita. Sosai daga Nasir na farin ciki da cikin da na samu, inda ya bala'in kwalla fare da insha Allahu namiji ne. A haka ya ƙara miƙewa ya kawo na fulfulo ya karanto Alƙur'ani, inda lokacin ne kuma na ji bacci na neman ɗauka ta. Haka ne yasa na miƙe da hijabin jikina na ɗauki filis ɗin da Nasir ya shigo da shi don in mayar kicin. Ina buɗe ƙofa na ga na buge Umma da ke bakin ƙofa ta sunkuya haka ta kara kunnenta a jikin ƙofar, da alama dai laɓe laɓe take mana. Cikin borin kunya ta ja da baya tana, dama kafa ta ce ta matsa min, nace bari na zo ko zan samu magani a wajen ku.
Wallahi babu maganin ciwon kafa sai dai paracetamol, na ce mata jikina na ɗan rawa, dan in dai zan tsaya kusa da Umma sai na ji kamar za ta zaro wannan kaifaffen wukar ta caka min. Wani irin kallo ta min ta juya tana to kenan. Dawowa ne ɗakin, dan haka kawai na tsoron ma zuwa kicin ɗin. Na ajiye filis ɗin na kwanta ina mamakin halin Umma. Yanzu har ta kai Umma laɓa take mana da Nasir. Da yanzu kwanciyar aure muka yi da haka za ta mana laɓe ko kuma ta leƙo mu kenan. Zan iya cewa tunda muka dawo Kano sai da Umma ta zo gidan nan na kasa bacci cikin natsuwa, sai wasu irin mafarkai nake. Akan sallah ya bacci ya ɗauki Nasir, ni ko sai kiran sallah ne ya tashe ni. Inda na tashi Nasir ni kuma na nufi ban ɗaki na ɗauro alwala. Ina fitowa Nasir shi ma ya faɗa ban ɗakin ya ɗaura alwala ya nufi masallaci, ni ma na tada nawa sallar a gida. Ina idarwa na nufi kicin na ɗora mana abin karyawa. Ina cikin soya dankalin ina ta sauri saboda na gama na shirya su Zahira, ni ma na shirya na tafi. Kamar an ce da waiga na ga Umma ta harda hannayenta a ƙirji, ta sha jajjayen kaya har ƙasa da wani irin hula irin nan nata ya sha kwalli. Kau da kaina ne da sauri cikin dan faduwar gaba na jiha uziya na ce mata, "Umma, ina kwana?" Bata amsa min ba, sai gani na yi tana shigowa kicin din. Matar da ta so kashe ni ko ta halin kaka, tuni jikina ya ɗau mungun rawa. Na kashe gas ɗin na juyo ina kallon ta. Wani irin kallo ta gama min tun daga sama har ƙasa. A ƙarshe ta zuba wa ciki na ido kamar ta cinye ni. Ni ko na yi ta addu'o'in neman tsari a raina. Da ƙyar ta ɗauke idonta daga ciki na ta fara wurgo idanuwanta cikin kicin ɗin tana ɗage-ɗage. Sto ɗin da ke jibge da kayan abinci ta zuba a ido. Ni kuwa har lokacin rasa nutsuwa ta na yi ina ta addu'a a raina. A bakin sto ɗin ta tsaya ta juyo ta kalle ni tana, "Lallai dole ki ki tafiya Na'ima, dole ki ki rabuwa da Nasir. Wannan daula da jin daɗi haka, ko ni ce ke ba zan rabu da shi ba, amma fa ina so ki saka a ranki bana ƙaunar ki. Ba wacce na tsana sama da ke. Yaƙi ne tsakanina da ke, dole za a samu wanda zai ci mu zuba mu gani, Na'ima." Tuni hawaye ya hau wanke man fuska saboda irin kalmomin da ke fitowa daga bakinta. Ban ma an karɓa sai ganin ta ne a gefe na yi saurin ɗaukar cokali tana juya dankalin, ashe Nasir ta hango ya dawo daga masallaci ya nufi kicin ɗin. Ni kuma tsallen daka na koma gefe don na ɗauka koman za ta watso min. Shigowar Nasir ya sa na gane wayan da ta yi. Nasir ko ganin Umma a kicin tana taya Na'ima girki ba ƙaramin faranta masa yayi ba. Haka ne yasa yana shiga tsugunna har kasa ya hau gaishe ta. Ita kuwa Hajara ta washe baki tana amsawa tare da ci gaba da juya dankalin da Na'ima ta daɗe da kashe wuta, wanda duk Nasir bai lura ba. "Umma, ai da kin yi zaman ki ba sai kin fito taya ta ba, za ta iya ita kadai ai." Murmushi Hajara ta tana, "Ai na ga ta fito da sassafe ne, shi yasa ce bari na zo na taya ta." "A ki bar shi dan Allah Umma, ki bar ta ta yi ita kadai, idan ma ta yin ne ai gwara Safiya ta fito ta taya ta." Nasir ya ce yana washe baki, shi a lalle Umma taya na take. Idan sai ya rufe da bai hango hawayen da nake zubarwa ba. "To shikenan," Umma ta ce ta ijiye cokalin ta fita waje tana jifa na da mungun murmushi. Nasir kuwa sai murna yake Umma ta canza. Tsabar haushi ban kula shi ba, na juya na kunna gas na ci gaba da soya dankalin. Ina gamawa na haɗa na Umma da Safiya na kai musu ɗaki. Ko kallo na ba su yi ba, na haɗa wasu Zahira nasu muka karya gaba ɗaya. Ni ma na shirya cikin uniform ɗina dan sai an sauke su Zahira ake wucewa da ni a yanzu da Nasir yake nan, Nasir shi zai kai mu. Sai da na kulle ɗaki na na fito hannuna cikin nasu Zahira muka shiga ɗakin su Umma. A zaune suke suna ta auna dankalin bakinsu suna haɗawa da naman jiya da Nasir ya juye musu. Sakin baki suka yi suna kallon ni da su Zahira. Ina shirin ce mata zan je makaranta. Nasir ya shigo ɗakin shi ma cikin shirin kai mu da makullin mota a hannunsa. Nasir ne ya fanshe ni da, "Umma, bari na miƙa su makaranta na dawo." Makaranta kuma har da Na'ima? I Umma, har da ita. Muna dawowa na samo mata Islamiya da boko take zuwa don saboda karatun yana da amfani a gare ta, ko dan yaran nan idan an ba su gwaji ko karatu za ta iya duba musu har ta koya musu. Sosai daga ɓacin rai a fuskar Umma, amma saboda makirci ta hidiye tana, "Nasir, anya Na'ima bata girma da karatu ba, ya kuma za ta yi da kula da yaran har kai ni sai nake ganin kamar karatun zai saka ta kasa samun lokacin da har da nasu Zahira. Ai kuma tana dawowa da wuri Umma, kuma su Zahira ma sai wajen 6 ake tashin su." A lokacin kuwa har ta dawo ta ɗora mana abinci. To na ce idan yaranka suna dawowa 6, mu kuma fa mai za mu ci kafin ta dawo? Murmushi Nasiru yana, "Haba Umma, ga Safiya nan, ai za ta iya sama muku abin da za ku ci kafin Na'ima ta dawo. Ai gidan ba bakonta ba ne. Akwai komai da ake buƙata, yanzu ma za a kawo kaji da nama sai da su lalata soya mana." Hajara yaƙe kawai take ba kuma ta san Nasir ya gano ta da wuri ba dan ranta ya so ba ta bar mu muka tafi. Nasir ko ya je ya sauke mu a makaranta. Sosai nake taka tsantsan da su Umma da nake musu kallon dodo. Zuwa yanzu na bala'in iya takura, don idan na fita makaranta sai na ci abinci a gidan maman Manir, ni da 'ya'yana muke dawowa gidan. San ban yarda da su ba, don tunda Nasir ya ce Safiya ta rinka masa girki ta tsari dafa na duk gidan gaba ɗaya.
A haukanta ita da Umma da Nasir kawai take dafawa, sai ta bar mana kanzo ni da yara. Ni ko idan na dawo sai na juya kanzo na shiga ɗaki da shi, na juya leda na sa a ƙarƙashin gado. Abincin Nasir ma fakar ido nake na juye na zuba irin abin da suka girka a ciki idan ina tsoron a ƙara juyar masa da hankali. Ko shi Nasir bai san na ɗauki kayan abinci a shagon sa ba na kai gidan Maman Manir. Duk wani abu da nake buƙata ɗauka nake a shagon, har nama da kifi. Maman Manir ko ba tambayar da bata min ba akan me yasa nake zuwa dafa abinci a gidanta. Na ce mata ba komai, idan lokacin ta san dalilin dafa abinci a gidanta yayi zan gaya mata. Kuma cikin ikon Allah Maman Manir da mijinta ba su da matsala ba kuma su nuna min komai ba, dan ban dora musu nauyin komai ba, har risho da kalanzir jarka guda na ijiye a gidan, sabon tukunya da komai nawa, ba abin da nake taba musu. Ƙarfe 3 ake ta so mu daga makaranta. Idan mun dawo a gidan Maman Manir nake gama komai na. Idan na ci na ƙoshi, 'ya'yana ma aka ɗauko min su sai na ba su su ci. Na zuba sauran a leda na jefa a jakata. Idan na fike idan su sai na juye a kular Nasir. Ɗaki na kuwa kullum kullewa nake, kuma haka nake kunna karatu a ɗakin har na dawo, sai dai idan an ɗauke wuta. Har su Umma suka yi wata 3 a gidan ina mamaki da banga ta aiwatar da komai ba. Kuma ganin hakan bai saka na saki jiki ba, addu'a nake haika. Idan na ga Nasir na neman yayi bacci cikin siga zan masa magana akan ya ƙara min karatu. A haka muke raya daren. Shi ma Nasir ba laifi, tunda na masa magana ban ƙara ganin yayi sakaci da addu'a ba. Kuma ikon Allah tunda su Umma suka zo garin bai ƙara tafiya zuwa wani wajen ba. Sosai nake mamakin idan da Umma ta zuba min, duk da wani zubin takan manta ta zage ni ta tsine min. Ta sha mugayen alwashin akan sai ta kau da ni. Ni dai Rabbis samawati na dogara da shi, kuma shi nake neman kariya a wajensa. Ban taba kwanciya ban yi tunanin Umma na iya kawo min hari ba, haka har ciki na ya shiga wata na 6. Ba zama nake a gida ba. Ballantana na san ko akwai wani mungun abu da su Umma suke haɗa mana. A haka wata rana mun shirya za mu je makaranta, Nasir ya ce wa Umma zai yi tafiya, sai an kwana 2 zai dawo. Sosai na ga wani irin farin ciki ya bayyana fuskar Umma ita da Safiya, har a idona na ga sun yi magana da juna ta ido. Sosai ta masa addu'ar dawowa lafiya, shi ko yayi waje muka bi shi a baya, hankali na bala'in tashe. Dan ni na san akwai wani abu da Umma ke kulla min, amma ban san menene ba. Anya ko zan kwana gidan nan idan Nasir baya nan? A haka Nasir ya sauke ni yaman sallama, yana ta sauri kamar na hana shi tafiya, amma haka na bar shi ya tafi. A haka aka tashi ban gane komai ba. Maman Manir sai tambaya ta take mai yake damuna, na kasa gaya mata, cike nake da fargaba. Muna isowa gidan Maman Manir na hango wasu irin kattibi suna ta kallon gidanmu. Ban dai kawo komai ba, muka shiga gidan. A ranar ma ko yunwa ban ji ba, ina ta so na yi wa Maman Manir magana. Ina ganin kamar bai dace na fallasa sauri na ba. Abin mamaki a ranar nan da nan na ga lokaci ya ja har su Zahira sun taso. Sai da suka dawo da wajen awa 1 kafin na iya miƙa na yi wa Maman Manir sallama, dan na ga mijinta na nan kamar kuma yana so su keɓe da dan ba haka ba da mun kwana. Cikin fargaba da addu'o'i na karasa gidan. Yanda nake jin jikina na san akwai abin da zai faru da ni. Amma me, na dogara da Allah, shi zai kare ni insha Allahu. Muna sallama na ga Umma ta tare mu da fara'a, ita da Safiya sun ci kwalliya suna ta murmushi. Wannan na san ina cikin danja. Irin wannan tarbar Umma ta min na hau kumbura da na kusa mutuwa. Tashin hankali ne ya saukar min da zazzaɓi tamkar wancan lokacin. A madadin da kwanta alwala na ɗaura na hau kan darduma na yi sallah, ina idarwa na hau yi wa Allah kirari, ina hawaye, ina roƙon sa kariyarsa a gare ni. Ban iya motsawa daga kan sallaya ba, ballantana in kwantar da su Zahira da suka yi bacci. Ina ta jiyo hirar Umma da Safiya suna ta shewa a falo sai yaga kaza suke. Wajen ƙarfe 12 na ja ana kwankwasa ƙofar gida, gaba na yanke yayi wani irin faɗuwa. Na miƙe da sauri na leƙa ta ƙofar ɗaki na, na ga Nasir ne ya shigo da suka buɗe ƙofa. Wani irin sanyi ne ya tsirga min zuciyata, ban san lokacin da na koma kan sallaya na yi sujjada ina gode wa Allah da ya dawo min da Nasir ba. Umma ko da Safiya sosai hankalinsa ya tashi da dawowar Nasir, suka hau tambayar sa mai ya dawo da shi. Ya ce musu dama kaya ne zai kai ba, to kayan ma ba su samu ba, shi yasa ya fasa tafiyar. Matsuwar da yayi da ya gamu yasa ya kasa gane tashin hankalin da suke ciki. A haka ya wuce su ya nufo ɗaki na. Yana shigowa na miƙe da sauri na je na rungume shi dan sosai na ji duk wani fargaba da tsoron da nake ciki ya tafi. Murmushi yayi min ya janye ni gefe, yana na bar masa ‘ya'ya a ƙasa, ya ɗauke su Zahira ya kwantar da su, ya nufi ban ɗaki ya watsa ruwa ya dawo, yana ga ya gaji na zo na masa tausa. Da hijabi na na hau gadon na hau daddanna masa kafarsa, ban san lokacin da bacci ya ɗauke shi ba. Ni ma haka kawai na ji baccin nake sanyi, sai na kwanta a gefensa cikin kwanciyar hankali yana gefe na. Karfe 2 dare na ga an banko ƙofar ɗakin mu da ƙarfi, daga ni har Nasir muka mige a firgice da salati. Kattun maza ne akalla za su yi su bakwai, uku ɗauke da bindiga, ƙananan sauran hudun kuma ɗauke da wuƙaƙe dogaye masu kaifi.
Daga ni har Nasir salati muka hauyi, ni kuwa na ji ciki na ya wani irin murɗa min. Take na ji wani irin gudawa kamar zan saki salati kawai nake ina kankame da Nasir. Fusgo ni suka yi daga jikin Nasir, suka ja hannuna suka wurga ni falo. Nasir na son magana suka buga masa bindiga a baki. A tsakiyar falon aka jera mu har da Umma da Safiya da suka kwanta a ƙasa suna ta magiya suna ba da haƙuri. Tunda nake ban taɓa ganin bindiga da idona ba sai ranar. Daga ni har Nasir salati kawai muke, ina jin kamar dan ciki na zai fito. A hankali na daga kaina, su bakwai ne fuskar su duk a rufe. Nasir kuwa sai ce musu yake akwai kuɗi a ɗaki, su yi haƙuri ya ɗauko musu. Ni kawai suke kallo suna magana ƙasa ƙasa. Inda ɗaya daga cikin su yana cewa ai ba sai mun yi amfani da ita ba, ciki ne fa a jikinta. Mu yi abin da ya kawo mu kawai mu ware. Ana faɗar haka na ga uku sun zo kaina sun ɗaga ni, wani kuma daga cikin su ya saito ni da bindiga. A guje Nasir ya je ya zube a gaban wanda ya nuna ni da bindiga yana ya masa rai kar ya kashe ni. Zai ba su duk abin da suke so. Idan ma shi ne su kashe shi dan Allah. Wani irin bal suka yi da Nasir, ni kuwa tun na fara jiyo kamshin lahira. Na kalli na rinka karanta la ilaha illa anta subhanaka inni kunta minaz zalimin. Abinda na yi ta faɗa kenan kafin na ce Nasir dan Allah ka kwalar min da Zahira da Nadiya. Umma na yafe miki duk abin da kika min, da fatan zaki min addu'a idan na mutu. Ina gama faɗar kalmar nan na ga wanda ya saito da bindiga, bindigar ta silmiye daga hannunsa, ya cire abin da ya rufe fuskar sa ya kalle ni ina kika ce kin yafe mata abin da ta miki. Ban kula shi ba na ci gaba da salati, shi ko ya mai da kallon sa kan Umma da ta sunkuyar da kai tana jin asirin ta na neman tonuwa. Ke tsohuwa, mai yarinyar nan ta tare miki da yake son kashe ta? Wanda ya saita da bindiga ya ce yana zuwa kan Umma ya tsaya. Umma miƙewa ta tana fiki-fiki da ido ta ce kamar ya ban gane ba. Wa zan kashe? Wani irin mari ya ɗauke Umma da shi da har sai da gefen bakin Umma ya fashe. Ya ce ni zaki yi wa bariki, zaki gaya min ko sai na ɓalla ki? Mai matar ɗanki ta miki da kike son kashe ta? Saboda rashin imani kika biya mu mata fyaɗe mu kashe ta. Mai ta miki haka yar yarinyar nan da ke ɗauke da ciki? Umma da Nasir ke jifanta da wani irin kallon mamaki cikin borin kunya da rashin kunya ta ce kai yaro, ka shiga hankalinka, idan ma shaye-shaye kai ka dawo hankalinka. A ina na san ka da zaka min sharri dan ubanka? Wallahi zan saka ɗana ya kama ku yau. Baka da hankali ne? Bata gama magana ba ya ƙara ɗauke ta da mari. Yasa yaranta suka riƙe masa Umma, ya hau noshin Umma yana bal da ita. Bugun Umma yake sosai kamar ya samu kato dan uwan shi, dan raina masa hankali da ta yi duk ya fi ɓata masa rai. Kisan kai aikinsa ne, rashin imanin aikinsa ne. Kai maganar da Na'ima ta yi akan ta yafe mata, ta mata addu'a ne ya taɓa shi. Bai kawo yana ido biyu da Na'ima ba zai ɗauke ta da bindiga ba, don 10,000 su Umma suka biya shi. Da a lokacin kuɗi ne mai bala'in yawa. Tunda suka ga Na'ima ba ta zama Safiya ta ba zama nemo inda za su samu 'yan dabba da za su zo gidan su kashe musu Na'ima cikin sauƙi, don sun ga alamar duk inda suka kai da su yi asiri su saka mata gubar duk yaƙi tasiri a kanta, amma idan suka samu ɗan daba lokaci guda zai ɗauke kanta da bindiga. A haka Safiya ta samo Garba da ake wa laƙabi da Nomasi, ta kawo shi har gidan da su Na'ima ba sa nan. Suka gama magana ta masa bayanin a yi wa Na'ima fyaɗe a kuma kashe ta. Safiya ce har da cewa idan suka tashi mata fyaɗen su mata yadda ba za ta mori ba, Nasir zai tsane ta ya sake ta. A nan Nomasi ya caje su kuɗi, take Umma ta ɗauko kuɗin ta bashi, dan sosai Nasir ke bata kuɗi tunda suka zo gidan. Yana karfar kuɗin ya tambaye su yaushe zai aiwatar da aikin, suka ce masa ya bari sai Nasir ya yi tafiya. Yanda ma babu wanda zai ceci Na'imar. Shine da Nasir ya ce musu zai yi tafiya suka hau murna. Suna fita Safiya ta je ta samo nambar Nomasi akan ya zo yau Nasir baya nan. Ihu Umma take sosai tana kiran sunan Nasir da ya zo ya cece ta. Dan daga tukunyar tsafin nata har komai na karfinta sun baro shi a Kalabar. Daga ita har Safiya, dan shugabar su ce ta ƙwace saboda tana ganin kashe Na'ima sai da dabara ba tsafi ba, kuma ita Hajara akwai bakin zuciya. Kurkusa ba za ta iya ba, sai ta ce sai ta yi amfani da ƙarfi, inda take Nasir da Na'ima za su harbo jirgin su su san ba tuban ta yi ba. Shi yasa shugabar su ta ƙwace akan su kashe Na'ima ta wata hanyar tun da tsafin ya ci. Sai gashi sun biyo ta wannan hanyar da ba a je ko ina ba, asirin su ya tono. Nasir, ba za ka zo ka cece ni ba sai sun kashe ni? Umma ta ce bakinta cike da jini, idan ta yayi luhun luhun. Nasir ko hankalinsa gaba ɗaya yana kan Na'ima da mazan suka cika ta, wanda suna cika ta yi kanta saboda yadda numfashinta ke barazanar ɗaukewa. Saboda firgita da ta yi, kwantar da ita kawai yayi a jikinsa yana jijjiga ta tare da tofa mata addu'o'i. Shi kuwa Noma su cewa Umma yake ke kika aiko mu kashe ta ko ba ke bace? Wallahi sai kin amsa da bakin ki zan cika ki, shegiya tsohuwar banza. Umma ko da ta ji azaba da sauri ta ce wallahi ni na biya ku na ce ku kashe ta, amma ku yi haƙuri, sharrin shaiɗan ne. Nasir kuwa cikin wani irin shak da mamaki ya zuba wa Umma ido, hawaye na zubo masa. Ni kuwa har lokacin a firgice nake, amma duk abin da suke yi ina jin su.
Kuka kawai nake na ƙara kankama Nasir don gani nake har lokacin za su iya harbi na. Hamɓarar da Umma yayi yana duk zalunci na kin fi ni, wallahi ina daraja mace mai ciki a rayuwata. Duk aikin da aka bani idan na gama tana da ciki ina ɗaga mata kafa, amma ke da yake azzaluma ce a haka kika ce mu kashe ta bayan mun mata fyaɗe.
Ba dan kin min tsufa ba da wallahi ke zan yi wa fyaɗen ki jiya ake ji. Amma duk da haka lokaci bai ƙure ba. Barin gaban Hajaran yayi ya kai wa Safiya da ta kifar da kanta ƙasa duka a duwawu da kafar sai na ke ce kike cewa a yi mata fyaɗe yanda ba za ta mori ba ko? To ke za a yi wa mu yi wa fyaɗen ku shigar min da ita ɗaki. Wani irin ihu Umma ta saki, Safiya ita ma ta hau ihu kafin ka ce mai tuni yaransa uku suka kinkimi Safiya da ke wantsal wantsal da kafa suka shige ɗaki da ita, sai ihu take tana kiran sunan Umma akan ta zo ta taimake ta. Shugaba ta cece su, ta cuce su da ta raba su da madubin tsafi. Nasir kuwa har lokacin bai dawo daga shak ɗin da ya tafi ba, ba zai iya fasalta halin da ya tsinci kansa a ciki ba. Har mahaifiyarsa ta yi nisa haka har yanzu ya kasa gasgata abin da yake ganin na faruwa a gabansa. Ummu ko bayan No Masi ta ba a guje da ya nufi ɗakin da aka shiga da Safiya da ke ta kurma ihu tana rantsuwar in dai suka mata wani abu sai ta kashe su ɗaya bayan ɗaya. Bayan No Masi Umma ke ƙoƙarin jawowa tana jin ina ma da tukunyar tsafinta a wajenta da yau gunduwa gunduwa za ta yi da shi. Wani irin wurgi yayi da ita ya rufo ƙofar. Safiya kuwa ta hau zunduma ihu, Umma kuwa a guje ta yi wajen Nasir da ke rungume da Na'ima jikinsa na wani irin rawa. Sosai yake jin kirjinsa na masa suya saboda abin da Umma ta yi. So mai saurare, bari mu dakata a nan sai shirinmu na gaba inda za mu tashi babi na 10 insha Allah. 10 ne ko 11? 10 ne insha Allah.